Yadda za ka yi editing hotonka kamar wani ƙwararre. Wannan application ɗin da ake kiransa da Hypic wani application ne wanda kamfanin ByteDance, mamallakin TikTok, ya ƙirƙira. Wannan application ɗin ya ƙunshi abubuwa da yawa kamar yadda kuke gani. Za ka iya canza fuskar ka ta zama kamar cartoon, za ka iya canza ta ta yi kyau sosai, za ka iya canza background ɗin hotonka ya zama mai kyau wanda yake AI ne, wanda za ka iya mai da kanka duk inda kake so, za ka ga hotonka ya fita yayi kyau sosai. So wannan application ɗin da yana da matuƙar amfani. Shin kun taɓa amfani da shi ko kuma ba ku taɓa amfani da shi ba? Me kuka fahimta da shi? Ina so in sani a gurin comment. Sannan kar ku manta da liking ɗin bidiyon nan da sharing ɗinta domin yan uwa su amfana, kuma kar ku manta da subscribe da following ɗina. Na gode. Sai mun sake haɗuwa a sabon bidiyo ba da daɗewa ba. Yadda za ka yi editing hotonka kamar wani ƙwararre. Wannan application ɗin da ake kiransa da Hypic wani application ne wanda kamfanin ByteDance, mamallakin TikTok, ya ƙirƙira. Wannan application ɗin ya ƙunshi abubuwa da yawa kamar yadda kuke gani. Za ka iya canza fuskar ka ta zama kamar cartoon, za ka iya canza ta ta yi kyau sosai, za ka iya canza background ɗin hotonka ya zama mai kyau wanda yake AI ne, wanda za ka iya mai da kanka duk inda kake so, za ka ga hotonka ya fita yayi kyau sosai. So wannan application ɗin da yana da matuƙar amfani. Shin kun taɓa amfani da shi ko kuma ba ku taɓa amfani da shi ba? Me kuka fahimta da shi? Ina so in sani a gurin comment. Sannan kar ku manta da liking ɗin bidiyon nan da sharing ɗinta domin yan uwa su amfana, kuma kar ku manta da subscribe da following ɗina. Na gode. Sai mun sake haɗuwa a sabon bidiyo ba da daɗewa ba.